Wai shin ko ina makomar ɗalibai 101 da jarumi Adam A. Zango, jarumi a masana'antar Kano, da ya kira ɗaukar nauyin karatunsu? Ku da ku biyo mu a cikin tashar tamu ta MDTV Hausa da za mu kawo muku cikakken labarin. Jakadiyar Arewa TV tasha ce mai yaɗa labarai a shafukan sada zumunta, Instagram, Facebook da kuma WhatsApp, da kuma dai abin da ya danganci harkar social media. A wannan karin suka wallafa wani rubutu a shafin nasu inda suke cewa ina makomar ɗalibai 101 da jarumi Adam A. Zango ya kira ɗaukar nauyin karatunsu. Kawo yanzu yau shekara guda kenan da jarumin Adam A. Zango ya sanar da cewa ya ɗauki nauyin ɗalibai 101 zuwa karatun su firamare har zuwa secondary school har zuwa ƙarewar karatun su zuwa jami'a, wanda ya ikirarin cewa ya kashe kuɗi kimanin miliyan 47. Sai dai an samu manazarta da kuma 'yan jaridu suka fito suka ta maganar jarumi Adam A. Zango, inda suke cewa wannan magana ƙarya ce, wannan ƙanzan kurege ne, ba gaskiya ba ne. Tunda haka zalika har wayoyin shekara guda kenan ba mu ga wani abu a ƙasa ba akan jarumin Adam A. Zango da ya ce ya ɗauki nauyin tsawon ɗaliban nan. Haka zalika 'yan jaridu suka ƙara cewa sun tuntuɓi jarumin Adam A. Zango inda suka ce ya nuna musu shaidar cewa ya ɗauki nauyin wannan ɗalibai, inda jarumin Adam A. Zango ya mukus ya kasa nuna musu shaidar cewa ya ɗauki nauyin ɗaliban nan. Haka zalika manazartan suka ƙara cewa babu wata cikakken shaidar da jarumin Adam A. Zango da zai bayyana wa duniya cewa ya ɗauki nauyin karatun wayannan yara ta kimanin wannan kuɗi. Sai dai shugaban makarantar ya tabbatar da cewa ikirarin wannan magana ta Adam A. Zango gaskiya ne, amma kuma daga bisani daga baya aka gano cewa abokin Adam A. Zango ne. An shirya wannan abu ne domin cewa Adam A. Zango cimma wani burin nasa da ya sa a ransa. Haka zalika shugaban wannan makaranta ya kara da cewa lalle babu shakka na yadda cewa Adam A. Zango abokina ne, kuma abokina ne tun muna yara. Jakadiyar Arewa TV ta kara da cewa duk da ziyartar masarautar Zazzau da jarumi Adam A. Zango ya kai domin ya bayyana musu wannan abin alkhairi da ya ɗauki nauyin ɗalibai 101, haka zalika bincike har wa yau bai nuna mana cewa adadin wannan ɗalibai ba, kuma bamu san su ba, kuma bamu gansu ba, bamu ga iyayen wayannan yara ba. Wannan magana ƙanzon kurege ne, ba gaskiya ba ne. Wannan rubutu da ya dinga yawa a shafukan sada zumunta ya ɗauki hankalin mutane daban-daban, musamman ma jarumai a masana'antar Kano da kuma wanda suke bibiyar masana'antar ta Kano, musamman ma masoyan shi Adam A. Zango. Wasu suka dinga mai da martani akan wannan magana. Haka zalika suna buƙatar cewa jarumin Adam A. Zango ya fito ya bayani akan wannan magana, gaskiya ce ko ba gaskiya ba ne. Idan ba gaskiya ba ne, bai kamata ba da girman sa yana irin wannan. Haka zalika kuma idan gaskiya ne, ya fito ya shari'a da wayannan mutane suka ƙaryata shi. To kuma babu abin da zamu ce sai dai Allah Ubangiji Allah ya yayyafa wannan abu ruwan sanyi. Kada dai kuma ta kuna tashar MDTV Hausa da muke kawo muku labarai daga masana'antar Kano. MDTV Hausa ta kuci.